A ranar Lahadi 28 ga watan Disamban shekara ta 2025 ne dai aka naɗa Alhaji Adamu Jingi Mai Hange a matsayin Sardaunan Jambutu kuma Cigarin Nasarawa Abba. Bukukuwan naɗin sarautun dai sun gudana ne a fadar mai jimillan Jambutu Sanusi Aliyu Muhammad da kuma fadar hakimin Nasarawa Abba Alhaji Abubakar Aliyu Mustapha. Bikin wanda ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka fito daga ciki da wajen jihar Adamawa. Alhaji Adamu Jingi Mai Hange ya bayyana yadda ya ji da waɗannan mukamai masarautun gargajiya da ya samu.
Na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani dama, ya bani shekaru, ya bani lokaci a bisa ga wannan naɗin sarautan da Allah ya ɗora ni a kai ta hanyar sanadiyar mai jimillan Jambutu, wakilin wajen Adamawa. Da Allah ya ba shi daman ɗarawa kujerar mahaifinsa wanda ya gada a matsayin mai jimillan Jambutu, Lamidon Adamawa, Lamido Fombina, ya sake karrama shi, ya ɗora shi a wakilin wajen Adamawa. Daga nan dai ina ɗaya daga cikin dattawan Jambutu wanda shi wakilin wajen Adamawa ya zaɓa, ya bani sarautan sunan Sardaunan Jambutu, wanda kuma a bayanin da ya mini ya ce ya fahimci ni masoyin anguwan Jambutu, masoyin Jimeta, amma duk ƙadarorina da mai da hankali har ma da gidan zamana a Jambutu a yanzu. Ba sakayan da zai mini sai dai ya sani matsayin Sardaunan Jambutu kamar yadda Sardaunan Sokoto ya hassasa Najeriya da wa'yanda ba a haife su ba suka tashi suka samu sunan Sardaunan Sokoto. Shi ya kawo dimokuraɗiyya a Najeriya, ta kasance ƙasa ce ta dimokuraɗiyya wadda take zaman kanta daga ƙarƙashin mulkin Turawan Ingila. Don haka ni ma ya ɗauke ni iri da wannan daraja a Jambutu. Ni kuma na karɓi wannan ragaman mulki a cikin farin ciki da zuciya ɗaya. Na ce masa iya rayuwata duk abin da Allah ya bani a Jambutu ne kashi 70 zan yi amfani da shi, kuma ina yi. A nan bai wuce kwana 2 ba sai hakimin Nasarawa Abba, Sarkin Sudan Adamawa, shi ma ya miƙa mini mulki mai sunan Cigarin Nasarawa Abba. A cikin lokuta bai wuce kwana 2 ba, har ka ga ikon Allah. Sai sarautan kuma ta zo a lokacin da wakilin wajen Adamawa mai jimillan Jambutu ya shirya zai naɗa ni ta kasance mai rawani. Har ka ga jin daɗi, ya yi shi a ran 28 ga watan Disamba 2025. Har ila yau hakimin Nasarawa Abba ya ba shi dama ya yi haka, still shi hakimi kuma ya yarda da a sake ɗauka na daga fadan mai jimillan Jambutu tare da mai jimilla suka raka ni zuwa masarautar Nasarawa Abba. A nan take hakimin Nasarawa Abba ya fito da tawagansa, sarakai kenan waɗanda suke ƙarƙashin masarautar Nasarawa Abba, Sarkin Sudan Adamawa, suka sake ɗana mini rawani na Cigarin Nasarawa Abba. Kaga na samu abun tarihi wanda ba zan taɓa mantuwa da shi ba, wanda kuma ba kowa ya samu iri da wannan tarihi a ƙasar Adamawa bare ma ake.
Alhaji Adamu ya ce zai yi amfani da waɗannan mukamai domin samar da haɗin kai da ci gaba a yankin na Jambutu da Nasarawa Abba har ma da jiha baki ɗaya.
Riga an koya mini kamin ma a bani rawani. Na farko, duk lokacin da za a yi wani abu a ƙarƙashin masarautar Jambutu, wakilin wajen Adamawa ya ɗauke ni tamkar ni mataimakinsa ne a ɓangaren zama a wannan lokacin. Duk sarakan da aka naɗa a Jambutu yana ɗauka na ni ne chairman committee na duk abubuwan da ake shawarwari kamin A miƙa wa mutum takarda ma na an yi appointment kuma an ɗauke shi saraki ne a cikin kujerar masarautar Jambutu. Kaga kusan a nan na samu horo na musamman na tsawon shekara 1 da watanni kamin a bani rawani. Na biyu, yana iya ɗauka na duk inda zai tafi a cikin garin Yola, fadan Lamidon Adamawa.
Ya kuma yi kira ga iyaye da cewa.
Alhamdulillahi, zan kira iyayen yara tukuna, ‘ya'yanmu waɗanda ba su da aikin yi, ba sa zuwa makaranta, iyayensu su miƙe su tsaya tsayin daka. A ɓangaren ilimi, Allah ya ba mu wuri wanda yake da makarantu barkatai na zaman kansu. Ga na gwamnati suna nan ma, wasu ma ba su cika ba, ga ajujuwa barkatai da kujeru ba yara a ciki. Na farko ina kiran iyaye su yi ƙoƙari ‘ya'yanmu su shiga makaranta su samu ilimi.
Ya miƙa godiyarsa kamar haka.
Godewa al'umman da suka kasance a cikin wannan buki. Na farko, manyanmu sarakunan ƙasar Adamawa da wanda suka zo daga Yola a madadin fadan Lamidon Adamawa, Mai Martaba Dr. Barkindo Aliyu Mustapha Lamido Fombina, Chairman Tabital Pulaaku na duk duniya, da wa'yanda suka kasance a fadan hakimin Nasarawa Abba Sarkin Sudan, ina gode musu. Ina gode wa hakiminmu Sarkin Sudan Nasarawa Adamawa, kuma hakimin Nasarawa Abba, da yanda ya karɓe mu, ya ba mu marabci da girmamawa a bisa ga wannan buki. Muka yi shi a gabansa, a gaban fadansa da al'ummarsa gabaki ɗaya a cikin jin daɗi da walwala. Allah ya ja ragaman mulkinsa a Nasarawa Abba. Allah ya albarkaci ƙasar Nasarawa Abba. Allah ya albarkaci zuriyansa gabaki ɗaya. Har kuma in sake dawowa a anguwanmu na Jambutu, shi wakilin wajen Adamawa, mai jimillan Jambutu da al'ummansa dukkan gabaki ɗaya, ina gode musu a yanda suka ba mu martaba da ɗaukaka da mutunci da girmamawa aka yi wannan buki cikin ƙoshin lafiya. Al'umman da suka zo wannan buki dukkansu ina fata Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya ba su ladan zumuncin da suka mana da ɗaukakan da suka mana, da wayanda suke nan cikin Jimeta da bayan Jimeta, local government daban-daban. Har ila yau akwai 'yan uwana wayanda suka zo daga ƙasar Maiha, sun zo sun taya mu wannan buki, mun yi da su mun gama lafiya, sun koma gida lafiya. Ina fata.
A jawabinsa, hakimin Nasarawa Abba, Alhaji Abubakar Aliyu Mustapha, ya ce ya baiwa Alhaji Adamu Jingi Mai Hange sarautar cigarin Nasarawa Abba ne bisa cancanta da kuma irin rawa da ya taka wajen haɗin kai da ci gaban Nasarawa Abba. Don haka ne ma yake mai shawartan shi da ya ci gaba da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi wa al'umma.